Arzikin sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, shirin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan kafar yada labarai na talabijin na jihar Gombe, wato GMTV, akan channel 25, wato tasha na 25, wanda kuma muke tattaunawa da muhimman al'amura akan muhimmin al'amari tare da muhimman al'umma na jihar Gombe masu kishin ƙasa kuma masu kishin jihar mu na Gombe. To dai a kowane lokaci muna tattaunawa ne akan maudu'ai daban-daban. A wannan sati ma za mu duba ne, za mu tattauna akan wannan maudu'i ta matsalar fyaɗe, wanda ta addabi dukkan nahiyoyi da kuma duniya baki ɗaya, musamman a nahiyar mu ta Afirka wanda take da cibiya a nan ƙasar mu ta Najeriya, inda alƙaluma suka yi nunin cewa nahiyar mu ta Afirka wanda take da cibiya a Najeriya tana fama da wannan matsala. Amma ko kash, sai gashi a jihar mu na jihar Gombe muna gaba-gaba a shiga da kuma afkawa a cikin wannan muguwar ɗabi'a ta fyaɗe, wanda bata bar tsoho ba ko tsohuwa, ta addabi matan aure da 'yan mata da yara ƙanana da jarirai, wanda wannan al'amari yana cimma mutane tuwo a ƙwarya. Hakan ya sa za mu yi dubi dangane da wannan dukkan yadda gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya suke ɗaukar muhimman da ya dace wurin ladabtar da wanda suke aikata wannan aika-aika a cikin al'umma, tare da manyan baƙinmu kamar haka. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna malam?
Hamza Adam Abdulhamid.
Malam Hamza Abdulhamid, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Sai
Sunana Reverend Billison Abala. Jama'a, sannunmu da warhaka.
To, barka da shigowa wannan shirin. Sai ni Ahmad Muhammad Jingudu Bajoga zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan sa'a kuma a wannan rana ta Juma'a. A malam, mun duba laifi na fyaɗe a addinin Musulunci, abu ne wanda addinin Musulunci yake yaƙi da shi, kuma yake ganin cewa wannan ɗabi'a bata dace ma da mutum musulmi ba. Menene ita kanta fyaɗe, malam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ta wannan kafa ta yada labarai da kuma kallo ta jihar Gombe, barkanmu da saduwa a wannan rana mai girma ta Juma'a. To, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa al'amarin fyaɗe al'amari ne da ya yi muni a ƙasashe daban-daban, daga ciki akwai Najeriya. Kuma ya nuna cewa jihar Gombe, babban abin baƙin ciki, tana kan gaba-gaba wajen aikata wannan mugun aiki. Babu shakka abin baƙin ciki ne. To, idan muka duba al'amarin ta fuskar addinin Musulunci, to alhamdulillah, za mu ƙara gode wa Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccin ɗan adam, mahaliccin komai, mahaliccin kowa. Saboda haka idan ya faɗi abu, idan aka bi an tsira. In ya yi umarni, idan aka ƙi, to an halaka. Halakan nan, Allah kiyaye mu, halakan nan tana iya zuwa ta fannoni daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani, a'udhu billahi min ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ɓarna ta bayyana a tudu da cikin teku. Abin nufi a nan, ana saɓan Allah a tudu inda muke zaune.
Da gidajenmu, da gonakinmu, da masana'antunmu, da wuraren ibadarmu, ana saɓo, ana yi a cikin teku, a ruwa. Da wannan barna da ta bayyana, dalilinta abin kwan barna shine Allah ya yi wa mutane jarrabawa da abubuwa da yawa ko sa koma zuwa ga Allah. Tun aka ce fyaɗe a musulunci shine mutumin da ya yi lalata da mace ko ƙarama ko babba, ya tilasta ta ya yi zina da ita. Shine a harshen addinin musulunci ana ce alghasbu, shine fyaɗe. To wannan addinin musulunci ya ƙyamace shi kuma ya yi masa hukunci, kamar yadda ya yi wa ƙannansa da abokansa da yayun fyaɗe ɗin ma, musulunci ya yi musu hukunci. Saboda haka dai a taƙaice abin da ake ce fyaɗe kenan a musulunci, kuma hukuncinsa haramun ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin littafinsa na Alƙur'ani mai girma. Idan na ba da amsa, wannan ita ce amsar. Idan kuma akwai neman ƙarin bayani na shiga bayanan dalla-dalla, muna da a musulunci in aka ce zina, to ba wai fyaɗe kawai shine laifi ba. Don a wasu ƙasashe, a gun wasu mutane, idan mace ta yadda, mijin ma ko namijin ma ya yarda, in suka yi zina, to wannan ba laifi ba ne. Bai saba wa dokar wasu wurare ba, tunda da yadda su ne duka biyu. To mu kuma a musulunci ba abin da aka rage, da wanda aka tilasta, da wanda ta yadda ya yadda, duk musulunci ya haɗe su ya buge gaba ɗaya. Kuma za mu yi bayanin hukunce-hukuncen insha Allah ta'ala.
To bari mu dawo gefen rabaran. A rabaran, in mun duba da yake dukkan addinan nan biyu, addinin musulunci da addinin kirista, dukkan suna yaƙi da wannan wato muguwar ɗabi'a ta fyaɗe. Kuma dukkan littattafai masu tsarkin nan ba su yarda da shi ba. Shin me za ka iya cewa a cikin wani irin hani ake da aikata wannan aiki ko aikata wannan mummunan ɗabi'a ta fyaɗe?
To jama'a masu sauraronmu da kallonmu, sannunmu da warhaka. Ita matsalar fyaɗe a bisa ga koyarwar Littafi Mai Tsarki ba aba ce wadda ana yabawa ba ko kaɗan. Domin ina gani bisa ga sanin al'adu ma kafin mu zo ga cikin Littafi Mai Tsarki, ban ce akwai al'adan da za ta amince da yanayin fyaɗe ba. Kowane al'ada a cikin kowace al'umma da kowane irin yanayin mutane, fyaɗe ya zama abu ne wanda ana ƙyamarsa. To a cikin Littafi Mai Tsarki, a ɗabi'ar Yahudawa waɗanda su suka tafo da rayuwar da ta zama gurbi ga mabiya Almasihu, ya nuna a tsarari cewan fyaɗe babban zunubi ne. Ko da cike fyaɗe ya bambanta da zina. Zina mutum biyu ne sun yarda su zauna su yi su san juna a fuskar aure kamar ma'aurata. To suna jima'i dukansu sun yarda. A sha'anin fyaɗe kuwa, shi in namiji ne yake wa mata fyaɗe, domin na sani maza ma ba a bar su a baya ba, ana musu fyaɗe su ma. A inda miji yake wa mace fyaɗe, to ya nuna mutum ɗaya ne yana da niyya, ɗaya ita macen ba ta da niyya. To ya mata wayo ko ya mata fin ƙarfi, A cikin Littafi Mai Tsarki, a littafi ta koya mana da a sarari a lokacin da Samu'ila ta biyu Sura 13 ta nuna mana yadda Amnon ya rudi Tamar akan shi ba shi da lafiya, ta zo ta yi masa abinci. Ta zo tana shirya masa abinci, sai ya rungume ta, ta ce, "A'a, kar ka yi mini haka." Ma'ana ba ta yarda ba. Ta ce, "Kar ka yi mini haka, ubana zai yarda ka aure ni, gwamma a bani kai, a bada ni gare ka, ka aure ni, da ka yi mini fyaɗe." Shi kuma tunda ya fi ta ƙarfi, Littafi Mai Tsarki ta ce tunda ya fi ta ƙarfi, sai ya rungume ta ya mata fyaɗe. Akwai yanayi wanda shi Littafi Mai Tsarki har yanzu ta nuna mana na ita Dina ko Dinatu yar Yakub, wanda Shekem dan Hamo ya kira ta ya mata fyaɗe, sa'an nan ya so aurenta. A yanayin nan duka waɗanda suka yi wannan abun sun hadu da hukuncin kisa. Hukuncin da aka yi musu kenan. A Shekem, yan uwan Dina sun je sun hallaka garin, sun kashe shi, sun kashe mahaifinsa, dukkansu ba a bar namiji da rai ba. A yanayin Tamar, Absalom ɗan uwanta ya yi haƙuri, amma bai iya yin haƙuri ba tunda ya san hukunci ɗin, sai da ya aiwatar da hukuncin kisa a kan Amnon. Shi fyaɗe yana da mummunar illa ga al'umma, tunda ba so ba ne ake ba a yaba ma fyaɗe ko kaɗan. Littafi Mai Tsarki ta ƙi a yi wa mutum fyaɗe.
To Rabiran, baya ga hani ga shi Littafi Mai Tsarki da ya akan fyaɗe, a cikin wannan shiri muna tare da shi babban baƙonmu wanda ɗazu ya iso. Barka da zuwa cikin wannan shiri ɗin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Suna, yallaɓai?
Sunana Dr. Bala Lawan.
To, Dokta, in mun duba a ɓangaren ilimin kimiyya da kuma fasaha na zamani, ita fyaɗe akwai aibunta, akwai matsalar da take haifarwa illa ga lafiyan ɗan adam da kuma rayuwarsa. Shin a likitance wani irin illa ne wannan laifi na fyaɗe ko kuma wannan aiki na fyaɗe yake wa ɗan adam wanda aka masa fyaɗe?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barkanmu da warhaka masu sauraronmu. Ita fyaɗe, kamar yadda malamai suka yi bayani, saduwa ne ga farji ko dubura wanda ba tare da daidaituwa a tsakani ba. To, shi abu ne wanda kamar yadda muka ake tunanin cewa lokacin da za a yi wannan abun, wato kusan akwai ɗan shaiɗan da zai shiga, wanda kusan in aka zo saduwa, wani ba za a yi shi bisa ga jin daɗi ba, daga nan zai iya haifar da ciwo wanda garin za a iya shiga farji ko da ƙarfi, ko kuma daman farjin ƙarami ne wanda bai gama ƙosawa ba. To, a nan kaga tukunna na farko za a ji wa shi wanda aka yi wa ko ita wanda aka yi wa ciwo na zahiri wanda jini za a iya ganin shi. Na biyu shine in ta kai wani munzili, to akwai abu na cututtuka da za su iya shiga. Na farko za mu iya cewa akwai ita sida, wadda ita ce kusan a yanzu muka fi sani, tunda ba a san waye shi ba, ba kuma da yadda ba, sida za ta iya shiga. Na biyu, akwai abin da muke kira cututtuka da suke tattare da saduwa, wanda a turance muna kiransu sexually transmitted infections.
Na uku shine akwai sauran irin wayannan su hepatitis, wanda yanzu shi ma ya an jera shi a cikin sexually transmitted abu na wanda ake samu wajen saduwa. Na hudun shi shine za ta iya samun juna wanda ba da niyya ba, ba da so ba. To kaga a nan waɗansu abubuwa sun shiga, dole sai an san ya za a yi a nemi maslaha a kansu. To na ƙarshen shi shine abinda wanda aka yi wa zai shiga hali na tsoro, hali na jirkita tunani, wanda daga ƙarshe in ba a mai da hankali ba komai zai iya kasancewa. Wani zai haɗiyi ran shi, wani zai aikata waɗansu abubuwa waɗanda ba sa kan layi, ko ya kashe kanshi, ko kuma ya yi dai waɗansu dai, ko kuma kaga ya samu taɓin hankali wanda daga ƙarshe za a zo a yi ta fama. To waɗannan su ne a gurguje 'yan illolin da idan fyaɗe ya faru zai iya haifar da wannan.
To Sheikh Hamza, mun dawo gefenka. Baya ga shi likita irin bayanin da ya yi wanda shi wanda aka wa fyaɗe zai iya kamuwa da irin waɗannan barazana ko kuma matsalolin da zai iya fuskanta bayan an yi masa fyaɗe. Shin wani irin hukunci addinin musulunci ya shirya ko doka wanda za ta iya hukunta wanda ya aiki na wannan laifi na fyaɗe?
Kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccin kowa da komai, kuma shi ya san abin da ya dace da mu. Duk abin da ya ce mu yi, to ya dace da mu ne da rayuwa. Abin da ya hana mu ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu yawa kuma masu inganci sun yi bayani. Na farko a cikin Suratun Nur, tun farkon surar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan sura, Suratun Nur, mun saukar da ita kuma muka wajabta aiki da ita a cikin al'umma. Muka saukar da ayoyi bayyanannu a fili da an karanta za a gane, don ku zam kun wa'azantu. Ya fara magabaciya da wannan, sai ya ce mazinaciya da mazinaci kowannensu ku yi musu bulala 100, 100 100, in ji Allah. A nan akwai bayani, wanne mazinaci ne za a yi wa bulala 100? Mazinacin da ya yi zina da sonsa, banda wanda aka yi wa da ƙarfi. Kenan in fyaɗe ne, wanda ya yi fyaɗen, kuma wacce aka yi wa fyaɗen, shari'a ta ƙayyade irin matar da in an mata fyaɗe za a yi wa mai fyaɗen haddi, ta kai wani munzili. Sa'an nan wanda ku aka yi wa da ƙarfi, to shi ba shi da laifi, don Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka wanda ya taɓa aure, bari mu fara da wanda bai taɓa aure ba, da yake shine aya a nan Suratul Nur ta ambata ƙarara. Mutumin da yake saurayi bai taɓa aure ba, da budurwa da bata taɓa aure ba, suka yi zina, ko ya yi fyaɗe gare ta, matuƙar wanda ya yi fyaɗen mai hankali ne, kuma ya tabbata ya yi fyaɗen, an samu ta hanya ɗayan uku. Ɗaya ita ce ya faɗa da bakinsa, aka tabbatar cewa mai hankali ne ya faɗa ɗin. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Ma'izu, shi ya zo ya ce ya yi zina. Ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi zina. Shi kai kana da hankali kuwa? Ya ce shi dai ya yi zina. Aka yi ta bashi ƙofa ko zai faɗi wata kalma da take nuna kuɓutarsa, ya ce shi dai a tsarkake shi don ya san hukuncin. Aka tabbatar da zinarsa, aka je aka jefe shi. To in an tabbatar yana da hankali, sannan ya an tabbatar da ya faɗa da bakinsa. Na biyu ko aka kama shi da shaidu guda biyu adalai. Mun riga mun sani kuma abu ne mai matuƙar wahala, saboda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi Ma'izu da Ghamidiyya, matar da ta yi ciki ba miji, su kaɗai aka yi wa haddi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zina. Saboda haka da wuya a kama zina da shaida. Wato na ce shaidu guda huɗu nake nufi, ba biyu ba. Don wanda aka kama shi da shaidu da zina, shaidu huɗu ake nema ba biyu ba. To idan aka tabbatar da wannan bai taɓa aure ba, to musulunci ya ce a musu bulala ɗari ɗari. To bulala ɗari ɗarin nan kuma za a yi musu a cikin bainar jama'a ne don ya zama gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Zama izina.
Allah subhanahu wata'ala ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A samu jama'a, wasu suka ce mutum 40, da karanci huɗu, don huɗu ne suke tabbatar da shaidar zina. To daga huɗu zuwa sama a taru jama'a su gani don kar wani ya sake aikata irin wannan mugun aiki. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi. Kar tausayi ya kama ku. Musulunci addinin da yake son ɗan adam. Wurin yanke hukunci yin bulala ma mazinaci, kar ku ji tausayi, in ji Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, amma fa sai in kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. In ba ku yi ba za ku tausaya, amma in kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe kar ku tausaya musu, don ana so a tsarkake al'umma ne. Sannan ɗaya ɓangaren shine wanda ya yi zina ya taɓa aure. Sai ya yi aure da mata, aure sahihi, sun zauna da matar, ya sadu da ita saduwa sahihiya da shari'a ta yadda da ita. To idan ya yi zina, wannan musulunci ya ce a jefe shi sai ya mutu. Shine aka jefe Ma'izu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka jefe Ghamidiyya don ta yi ciki ba miji. Nan da kanta ta zo ta ce ya Rasulullah a tsarkake ni. Me ya faru? Ta ce ta yi ciki ba miji. Aka ce to ki je ki haihu tukunna, ba a kashe biyu. Ki je ki haihu. Ta haihu, yaro ya girma, ta zo da shi ta ce ya Rasulullah yaro ya girma, a tsarkake ni. Aka karɓi ɗa, aka ajiye shi gun reno, aka jefe ta.
To akramakallah, dangane da yadda ka hukunci na waɗanda suka aikata zina a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sallallahu alaihi wasallam. Na.
Muna magana akan fyaɗe.
Eh.
Shin ya za a iya tabbatar da cewa mutum an masa fyaɗe?
Yawwa.
Kuma a tabbatar da wannan laifin har a yanke masa hukunci.
Yawwa, to abin da yake akwai shine kowane abu an yi bayaninsa. Na farko tukunna, mai fyaɗen ya ce ya yi da kansa, shikenan. In dai mai hankali ne, aka tabbatar da hankalin ya ce ya aikata, to ba wani lauya da zai zo ya ce a'a baka yi ba. A musulunci babu wannan. In dai da hankalinsa ya ce ya yi, abin da za a yi masa sai hukunci. Ko kuma mutum huɗu suka tabbatar da cewa ya yi fyaɗen, to a nan ma abu ne mai matuƙar wahala. Kamar yadda na faɗa cewa mu a musulunci kafin a tabbatar da zina sai mutum huɗu sun ga farjin, sun ga azzakarin namiji a cikin farjin mace, su huɗu kuma daban-daban ba lokaci guda ba. Wannan ya gani, wannan ya tafi, wannan ya sake zuwa ya gani, wannan ya sake zuwa ya gani, sai huɗu sun tabbata. Kuma sai an kai gaban kotun musulunci ta yi musu tambayoyi, in an tabbatar to sai a yanke hukunci. To amma abin da yake faruwa yanzu, misali, abin da yake faruwa yanzu mafiya yawa masu fyaɗen wasu na yin musu, amma wasu na tabbatarwa da kansu. Kuma ana samun alamu da suke tabbatar da cewa an yi fyaɗen ga wacce aka yi wa. Don musulunci ya nuna cewa idan mace ta zo, kamar yadda bayanin likita ya yi, tana zub da jini, tana neman Agaji. To wannan ya nuna cewa fyaɗe aka yi mata ba da son ta ba ne, saboda haka ita ba za a yi mata hukunci na cewa ta yi zina ba, amma wanda ya yi shine za a yi wannan hukunci. Saboda haka in an tabbatar da wannan, musulunci baya yanke hukunci da zato, amma in aka tabbatar to kuma babu wani ceto, babu beli, babu biyan tara, ba wani abu, ko babu ɗauri. Wanda ake wa ɗauri shine idan aka tabbatar da cewa wannan yayi zina ɗin, ba kashe shi za a yi ba, aka yi masa bulala 100, sai a kai shi ya shekara 1 a wani garin daban, kamar kurkuku kenan. To wannan shine ake, amma wanda aka tabbatar ya taɓa aure, to shi babu beli, babu kurkuku. Na'am.
Reverend, in mun dawo gefen ka, kamar yadda ɗazu littafi mai tsarki bayyana cewa an samu waɗanda suka aikata fyaɗe a can baya, kuma an aiwatar musu da hukuncin kisa. A littafi mai tsarki, ta ya za a tabbatar da cewa mutum ya aikata fyaɗe har a kai ga cewa an yanke masa hukunci na kisa?
A lokacin da idan muna ɗauko shi bisa ga koyaswa a Taurat ta Musa. A Taurat ta Musa ta nuna cewa a tabbatar da shaidu mutum uku. Mutum uku waɗanda a kan shaidarsu za ta tabbata abu haka ya faru. A lokacin da Musa yake ba da waɗannan saƙonni ga 'ya'yan Isra'ila, ya yi bayani yadda Ubangiji Allah yana fushi da cin zarafin mutum da kuma sa mutum a wani hali da ba shi ne yake so ba, wanda kuma yana saba shari'ar Ubangiji na zamantakewar al'umma a rayuwa. Musa ya bayyana ma 'ya'yan Isra'ila ya ce, ku fitar da mugu daga tsakaninku. Bisa ga bayaninsa, halaye na mugaye su ne na fyaɗen da na kisa da na sata da na ɓatanci. Waɗannan duk a lissafinsu Musa ya lissafa su a cikin waɗanda suke mugaye. Musa ya ce, ku fitar da su daga tsakaninku. Da aka zo zuwa sabon alkawari, a lokacin da Yesu yake nan a duniya, wata rana sai aka riko wata mata kiti-kiti, aka ce ma Yesu, mun kama wannan mata a cikin zina, dokar Musa kuma ta ce a jejjefe ta, kai kuma me ka ce? Sai Yesu ya rusuna ƙasa yana rubutu, sai da ya daga kai ya ce, to, duk wanda ba shi da zunubi a tsakaninku, sai ya fara ɗaukar dutse ya jefe ta. Sai ya ƙyale su ya koma yana rubutu a ƙasa. Aya ta ce sun fara tafiya, wato watsewa daga babba zuwa ƙarami, har suka wase tas suka bar Yesu da matan ita kaɗai. Yesu ya daga kai sai ya ce, a'a, ina suke, ba wanda ya wurge ki? Ta ce babu. Sai Yesu ya ce mata, ni ma ban kashe ki ba, ki je amma kar ki kara yin zunubi. Ma'ana, a sabon alkawari, hukunci takamamme na wanda ya yi zunubin fyaɗe, idan yana da halin tuba, to a gafarta masa. Hukunci na a'a ko jifa, domin a tsofon alkawari ana jifa. In aka tabbatar da shaidu na lalle haka ya faru, a jejjefi mutum ya mutu. Amma a sabon alkawari abin da muka gani bisa ga koyaswar Yesu Almasihu ya ce wanda ba shi da zunubi. Ya nuna akwai wasu lokatan da muna hukunta ma mutane akan abin da mu ma muke yi. To kaga in kana yin abu, sa'an nan kana hukunta wanda yana yi, hukuncinka mai yawa ne a wurin Ubangiji. So Yesu ya ce wanda ba shi da zunubi ya fara ɗaukar dutse ya jefi matan nan, Tunda an kamo ta a cikin zina kuka ce, to ba su yi ba, tunda suna da laifi su ma, haka suka fita ɗaya da ɗaya suka tafi. A Sabon Alkawali, hukunci takamamme shine a nemi yadda mutumin zai gyara tsakaninsa da Ubangiji, halinsa, yanayinsa, ya nemi yadda zai gyara tsakaninsa da Ubangiji. Idan kuma mutum tuba ya yi, tuba na gaske, to a yafe masa, sa'annan a yi masa huduban da ba zai sake shiga wannan ba. Bisa ga ikkilisiyoyinmu, akwai yadda ana bi da mutum da hanyoyin da za a koyar da shi, a karantar da shi, a ladabtar da shi har ya gane irin wannan abin zunubi ne, in dama yana gani kamar ba shi da illa, a karantar da shi daga sanin maganar Ubangiji har ma ya zo ya zama mutum wanda ya gyaru.
To, Dr. Bala, mun dawo gefenka. A ilimi na kimiyya, ilimi kuma na likitanci, ta yaya ake gane cewa an wa mutum fyaɗe a lokacin da ake tabbatar da gwajin na 'yan sanda in sun kawo muku don saboda su tabbatar da wannan laifi ko kuma wannan aika-aika?
To, shi fyaɗe dai, kamar yadda muke ji, wani abu ne wanda ake yin shi mafi yawanci a sirru. To, ka ga abin da yake sirru dole yana buƙatan bincike mai zurfi. Na farko, a likitance akwai abin da muke kira forensic examination, wato in ka tashi za ka duba wanda aka yi wa daga sama har ƙasa, sannan za ka duba bayan ma sama har ƙasa, sai ka duba da me ya shigo maka, in abun an yi shi a ƙaramin lokaci ne. Don yawanci abin da yake faruwa shine muna irin ɓoye wannan abin da ya faru. Wani sa'i shi yasa kamar a nan sai kamar ƙungiyoyi su ne za su ɗan ji, su shiga cikin al'umma, su ɗan jiyo bayanai, daga nan su danganta ta da hukuma kamar security, ɗan sanda, sannan a tunkari asibiti. To, mafi yawanci za ka samu sai sun wuce awa 72, wato kwana 3. To, in an samu a cikin kwana 3, iya da ɗan sauƙi, za a iya gane abin da zai iya faru. Saboda daga kan gurin da aka kwanta, kayan da ta sa, sai an duba shi. Sannan a duba me a jikin kayan, wani irin datti ne, me wani ƙarangiya ya ɗiba ko wani duka dai, daga nan za a fara. Sannan a sauka har zuwa jikinta, a duba, sannan a tafi farji, a duba akwai ciwo. In akwai ciwo, a likitance akwai abin da ake ta faman shiri, protocol na yadda za a abin nan, kowane sashi a cikin asibiti a inganta shi, da an zo in abu ne da ya kamata yake buƙatan gaggawa, ba za a jira tukunna sai an tabbatar da me ya faru ba. A farko tukunna a ceci ranta. In aka ceci ranta, sannan a ci gaba. Ana yin wancan, ana yin wannan. To, bayan an dube ta daga sama har ƙasa, za a duba gaba, za a duba dubura, a gani akwai yagi ko babu. Sannan za a duba yadda yanayin mace gabanta yake, ta kai cewa abun gaban akwai abin da muke kira hymen. Yawanci za ka same shi yana nan ba shi da matsala kafin, in dai babu saduwa. To, a nan still za a duba in ya shiga, za a duba ruwan maniyyi ko maziyyi, nan ma za a ɗau specimen. To, a inda aka ci gaba na ƙarshe kenan, akwai abin da ake kira DNA analysis. Wannan idan an yi shi, to tabbas ko hannunka ne ya shafi jikin yarinya, in dai aka ɗau specimen a gurin, Tabbas za a ga DNA ɗinka ya tabbata da cewa ya yi daidai da naka, tunda kowa da ka sani nashi daban ne. So kaga mataki mataki ne, daga kan tufafi ya sauka kan duka jiki a duba, sannan ya je inda abun ake tunani ya faru a duba a ɗau abun nan. So waɗannan su ne inda za a yi don a yi bincika don a tabbatar da me ya faru. Idan an samu abun nan, an san yadda ya fito, a haka za a rubuta shi.
To akramakallahu, mun dawo gefenka.
Na'am.
A da yake wannan jiha tamu ana ayyana ta, alƙaluma sun nuna cewa tana gaba-gaba a aikata irin wannan laifi na fyaɗe ɗin. A menene dalilai a matsayin ku na malami kuke ganin yake haddasa irin wannan, wato aikata wannan fyaɗe a cikin al'umma?
To dalilanmu ba za su wuce abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ba da kuma bayanan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu a musulunci, farko daga tufafin da mutum zai sa, mace ko namiji. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin tufafin da namiji zai sa, tufafi na mutunci, ya faɗi tufafin da mace za ta sa, tufafi na mutunci da zai sa ko da in ana ganin Iblis, ko Iblis in ya ganta a irin wannan tufafin zai ji tsoron yi mata magana. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, ka faɗa wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata. Wani dinda an tsaya anan sai a ce shi kaɗai ne, sai ce wani sa'il mu'minina, da matan muminai. Me za su yi? Yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da tufafinsu har ƙasa. Tufafi, jalabib a larabci kalma ce ta jam'i, plural. In aka ce jalabib, jam'u jilbab, guda ɗaya jilbab. Me jilbab? Doguwar riga daga sama har ƙasa, mai faɗi, mai kauri, ba shara-shara ba. Sannan su sa hijabi a saman daga ka ya rufe wuya har zuwa hannu. Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika adna an yi urafna, wannan shine mafi kusan da za a gane wannan mata a dai zahiri mai imani ce. Fala yu'zain, Allah ya ce ba za a cutar da su ba, in ji Allah. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. To kaga anan Allah ya ce ga yadda za a yi ba za a cutar da mata ba. To saɓaninsa kuma to za a cutar da su. Saboda haka wannan shine abu na farko da za mu fara yi daga gidaje na iyaye. ‘Ya'yansu mata suna fita, in suna fita wacce irin shiga suke yi? Suna yin tsaraici. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen zamani mata za su fito kasiyatun ariyatun, ga tufafi a matsirara, cacciya mai karkatarwa. Ita wannan mata karkatacciya ce, ta bar hanya, za ta karkatar da wasu maza. Waye jawo? Ita ce sanadi. Shi yasa ma cikin Alkur'ani ayat da na fara karanta, Suratul Nur, Allah ya fara da mace, don yawanci mace ta fi jawo sanadin yin zina. Azzaniyatu wazzani, sai da ce mazinaciya ya fara da ita. Amma wurin Allah sai ya ce a ba za su shiga aljanna ba. Shine ƙarshen magana kenan. Ko da komai nisa tsakaninsu da aljanna ba za su ji kanshin ta ba ma.
Masu irin wannan
Masu irin wannan sifa. To na'am.
In mun dawo zamanin mu na yanzu, zaka samu yara ƴan ƙanana A 'yan watanni da 'yan shekaru su ma ba su tsira daga irin wannan masifa.
Eh, to.
Haka zalika za ka samu masu aikata wannan laifi, za ka samu akwai masu ilimi kuma malamai na jami'a ko na islamiyya ko na sakandare, dukkansu ana kama su aikata irin wannan laifi.
Sai fara da abin da kawai da ce ilimi. Na ce mu a musulunci me ilimi? A musulunci ba ilimi sai wanda ya aiki da shi. Saboda haka jahili ne ko Farfesa ne, ba shi da ilimin addini, bai san addininsa ba, bai san ubangijinsa ba, shi yasa yake aikata wannan. Saboda haka in ka kira shi mai ilimi ma, to a ɓangaren addini ba ne. A ɓangaren addini ko Farfesa ne ya bar hanyar Allah ya shiga wata hanya, to sunansa jahili. To wannan kenan. Sannan kuma batun da kai na cewa a samu yarinya ƙarama, sai mu koma wani fanni. Bincike da labarai da muke samu yana nuna yawanci idan yara ƙanana ne ake yi wa fyaɗe ɗin, jaririya, to bincike da labarai ingantattu sun nuna bokaye ne suke sa mutum ya je wannan aiki. Boka zai ce idan ka je ka samu yarinya mai shekara kaza ko mai wata kaza ka yi lalata da ita, ko ya ce za ka yi mulki, ko ya ce za ka samu kuɗi. Kuma ka san yanzu mafi yawan mutane Allahnsu kuɗi ne, mafi yawan abin da suke bautawa shine kuɗi. Ko kuma ya ce za ka samu ɗaukaka a ƙasar nan ko a duniya, ba wanda za a ji sai kai. To yawanci an bincika cewa masu yi da jariran nan bokaye ne suke sa. Amma bokan duk tsiyarsa ba zai ce wa mutum in kai fyaɗe da yarinya yar ƙarama za ka samu ilimi ba, ba zai faɗa ba, don ya da hankali. Ai ya san ilimi kan ba a samun sai an sha wuya, kuma sai an dage, kuma ba kowa ne yake iya zama malami ba. To saboda haka wannan shine abin da yake faruwa ta ɓangaren ƙananan yara da ake wa fyaɗe. Saboda haka dole ne malamai ta hanyoyi daban-daban, ɓangarori daban-daban, su ta su yi wa'azi akan munin aikin bokanci. Wannan shine. Allah ya sauke.
To fa, to in mun dawo gefen ka, an ce kaman wato shi yadda malam ya bayyana, a suturan da ɗan adam yake sawa ko kuma a lokutan da za a je wurin ibada ko wurin sujada, za ka samu waɗansu suturan suna ɗaukan hankali. Shin littafi mai tsarki ya koyar da haka ɗin ne?
Gaskiya a koyarwar littafi mai tsarki da sa tufafi na tsiraici ko kuma na bayyana tsiraicin mutum, ko da yana da kaya a jiki amma tsiraici na bayyana, babu a cikin littafi mai tsarki. Bisa ga koyarwar littafi mai tsarki, littafi mai tsarki ta koyar da, bari muri kalma na turanci, decency, wato mutum ya sa kayan da ya shi kansa yana jin daɗin tafiya a ciki, mutane kuma in sun gani su ma za su gan ga sutura.
Wato ya gamsu da kayan da ya sa.
Ya gamsu, jama'a ma sun gamsu. Ba shi da ba ƙofa ko kaɗan na irin tufafi da mutum zai sa har ya sa wani ya yi tuntube, sa'annan ya tafi ba hukunci. Sai dai akwai zuciyar mutum. Ina gani galibin wasun da suke shiga wannan hanyoyi ɗin, kamar yadda shi malam ya faɗa, akwai rudu na bokaye da sauransu, akwai kuma faɗin rai. Idan mutum yana neman abu a duniya, duk abin da za a gaya mishi zai batar da kansa ya je yana yi. Shine abu na ɗaya. Na biyu, idan mutum ba shi da tsoron Allah, ba abin da ba zai yi ba. Shi ya sa mutum zai iya shiga kan yara kanana. Idan mutum yana da tsoron Allah, ko ya gan mace tana tafiya tsirara, hankalinsa ba zai bi ta ba. Amma kuma idan mutum shi ma kansa ba shi da kamun kai, shi ma kansa bai tsoron Allah bai ishe shi ba, shi ma bai gaya ma, bai ma kansa faɗa cewa wannan abu shi da kyau ba, to zai iya moran hujja na ai kayan da ta sa ne. Amma kuma wani zai gan kayan, amma kuma ba zai mata komi ba, sai wani ya je ya gan kayan ya yi mata haka. Kaga ya nuna akwai Yanayin tunaninsu da yadda suka ɗauka a ransu. Ina gani kaman idan muna magana akan fyaɗe, kamata waɗannan, ni na yi wani karatu, na fuskanci cewa a fuskar addini akwai ruhohi waɗanda suna iza irin waɗannan munanan halaye tun ba ga a zamanin da muka shigo na ƙarshen nan ba. Akwai wasu ruhohi da suna iza mutane yin abubuwan da suke na ɓatanci tun da ba su san Allah ba. Ayar Allah ta ce tun da ba su ɗaukaka Ubangiji suka mayar da shi ya zama Allahnsu ba, sai Allah ya juya kansu ya bar su ga sha'awace-sha'awace na son ransu har suka shiga suna yin abin da ba kamanci a ce yan adam suna yi ba.
To pastor, mun duba ka ce akwai waɗansu ruhohi da suke sa ɗan adam ya aikata irin wannan. A an mun duba za ka samu wani lokaci ana samun laifin aikata fyaɗen nan a wuraren ibada da wuraren masallatayya da islamiyya da sauran jami'o'i da sauransu. Kuma za ka samu waɗanda suke aikata wannan baya rasa nasaba da ko malamai ko limamai ko shugabannin jami'a da makamantansu. Me yasa ake samun irin wannan?
To kaga mutum dukkanmu yan tara ko?
Tara muke
Ba wanda yana iya ya tsaya ya ce ni na fi ƙarfin tuntuɓe. Mutum kuma bai isa ya ce na fi ƙarfin jaraba ba. Sai dai kamar yadda na faɗa, na ce akwai faɗin rai, akwai son zuciya. Idan mutum bai sa tsoron Allah ya fi masa tsoron komi a rayuwa ba, to kamar yadda malam ya faɗa, menene ilimi? Ilimi shine ka sani ka kuma yi aiki da shi. In ka san Allah kuma kana tsoron Allah, kana kuma biye ma koyarwar maganar Allah da ka sani, inda ayar Allah ta ce wannan ba shi da kyau, tsoron Allah ne zai sa ba za ka shiga ba. Ba wai abin ba ka so ba, amma tun da tsoron Allah ya fi ƙarfin yadda kai kana so, ai kana yin abin da Allah yake so, kana danne abin da kai kake so domin kana so ka faranta ma Allah rai. So idan mutum ko malami ne ko mai addini ko malamin addini, idan ya jarabtu, to ya gwada kenan ma duniya cewa tsoron Allahnsa bai kai shi ga iya yin biyayya, yin abin da Allah baya so ba.
To Dr. Bala, mun dawo gefenka, a matsayinku na likitoci kuna samun wayannan laifuka na fyaɗe wanda ake kawo muku gwaje-gwaje, kuma kukan ba da shawarwari yadda za a kaucewa wannan laifi ɗin kuma da yadda zai shafi.
Na farko akwai gurare da ya kamata iyaye su hankalta. Akwai wani ɗan study da muka yi, ɗan karatu irin na baya bisa ga yawan cases na fyaɗe da muka samu kamar shekara 4-5 da suka wuce. Sai muka samu kashi kusan 80 daga cikin 100 bisa ga waɗannan yara ne 'yan ƙasa daga 12 ko 13 zuwa ƙasa. Sannan kuma za ka samu abu biyu. Na farko shine aka same sun je talla. Talla, sannan za ka samu guraren da suke zuwa gurare ne gefe-gefe, babu al'umma da yawa. So kaga duk wani mai irin wannan jarrabawa, to kaga ya samu hanya da zai iya samun ya yi abin da yake so ba tare da asirin shi ya tonu. To kaga na farko dole talle, da kuma wani irin talle, kuma a ina ne za a je a sayar da kaya. Na biyu shine still a cikin waɗanda muka abin nan akwai wanda muka samu maƙwabta ne. So dole ka san maƙwabcinka, ka san su waye ne matasa, ka san wani irin yara kai kake da shi. Yaro yana shiga gidan wancan, in yana shiga wancan shi kaɗai ne, A gidan mazaje ne, a gidan masu aure ne, amma suna fita su bar, I mean, iyalansu suna fita su bar su a ciki. So duka waɗannan abu ne da ya kamata in kai kana mazannin mai gida ka lura da waɗannan, sai ka kiyaye su, sannan 'ya'yanka su zama cewa sun tsira. In ba haka ba, komai zai iya faru. So kaga abu ne da ya kamata mu duba yadda yake cikin al'umma. Again, kamar yadda aka yi wani study shi ma kamar shekara 4, 5 ko zuwa 2, 2016-18, an samu a nan specialist waɗanda a cases da ake gani wanda suke zuwa accident and emergency, a ciki kusan kashi 2 daga cikin 100 na waɗannan wanda suke zuwa saboda waɗansu dalilai, an samu cewa cases ne na fyaɗe.
Subhanallah.
To kaga abu ne da ya kamata kusan yana tashi, don da ba za a ce babu ba, da ba za a ce babu ba, amma ba mu da record a ƙasa. Kamar abin da ya kawo record ɗin ma shine lokacin Boko Haram ɗin nan da ya yi yawa, aka samu IDPs, ban san me ake kira.
'Yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira. So sai ka samu a cikin irin waɗannan aka dinga samun waɗansu suna yi wa waɗansu fyaɗe. To daga nan ne ya sake tayar da ya kamata fa a sake bincike, a sake a duba, dole yana nan a cikin al'umma. So waɗannan idan muka bi su, za mu zauna lafiya.
To jama'a masu kallo da sauraro, za mu ba ku dama kuma ku shigo ta cikin shirin akan wannan namba ta 08032440890 don saboda ku ba da naku gudumawa a cikin wannan shiri akan kuma maudu'in da muke tattaunawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Kuma ina murnar zama muku wannan wajen fili mai albarka.
To godiya muke sosai, da wa muke tare?
Da Sheikh Malam Hamza, Doctor da kuma Fasto.
Na'am.
Da Malam Amadu Ahmed Jingudo Bajoga.
To muna tare da kai.
Ni kuma ni ne Digacin Malam Kuri Mai Gari Abubakar.
To Digaci, barka da shigowa.
To ina fatan alheri, Allah ƙara rufa asiri.
Amin ya Allah.
Sai akwai abun da nake so in ɗan bayani.
A matsayinku na iyayen ƙasa, sarakuna.
Kamar irin wannan harƙalla, irin wanda suke wa irin wannan fyaɗen na yara ƙanana. Lallai ko ya kamata a san yadda za a yi da su. Don mu abun da ka yi, kamar mu duk yanda ka yi za a zo wajenka a ce kaza, ka je, mu kuma ba za mu iya zuwa wannan harƙallan ba. Don duk abun da za ka yi, in baka da gaskiya ba za mu taimaka ma ba.
Ok. Ana shigowa don a ce ku ba da naku guduma wurin kuɓutar da marar gaskiya kenan?
Da marar gaskiya ka yi marar gaskiya ne.
Ok.
Ko ba haka ba? Mu kuma kamar mu yanda muke zanne da jama'unmu masu albarka da sauransu, a ce kai ka fita ka ce kai baka da gaskiya, ma tare da kai. Duk abun da za ka yi, ka yi gaskiya.
Gaskiya ne.
In harƙallan harkan fyaɗe ba alheri ba ne.
Haƙiƙa.
Tun da kai ma aihuwa kake, aka yi wa 'yarka, mene ne amfaninka?
To.
Gaskiya ne Dagaci. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ko an ce yara ne, yaran ma za su zo su yi aure.
Sosai.
Yawwa, ya kamata ku manya, ku Sheikh Mal Hamza, ku kuka san gari, kuka zanna da manyan jama'a, ku ƙara taimakawa ga abun da yake ciki. Mu kam muna faɗa, kuma duk abun da aka yi mu ma ana tara mu a faɗa mana ga abun da yake ciki. Mu kuma mu kamar mu ba za mu shiga harƙallan ka zo ka yi wannan harƙallan a ce an kai ka station ko waye a ce mu je mu taimaka, wai mu taimaka a dawo da kai, ba ruwanmu da kai.
Haka ne.
Ina da kalma ɗaya.
To shikenan.
To.
Abun da yake ciki mu ba.
Allah ya saka da alkhairi, Digaci, da wannan gudunmawa. Kuma bisa bayanin da ka yi, gaskiya akwai waɗanda suke ɗaure gindi ma irin waɗannan mutane kar a hukunta su. Gaskiya wasu lauyoyi, mutum ya san wannan fyaɗe ne, tabbaci ya tabbata, amma wasu lauyoyi, na ce wasu, don tsabar son kuɗi zai taimaki mai laifi. Gaskiya muna kira da babbar murya da lauyoyi da alƙalai da sauran sarakuna, jama'ar gari irin digaci, su riƙa taimakon mai gaskiya. Wanda duk aka tabbatar da cewa ya yi wannan mugun aiki, to kar ko nawa za a ba wa mutum, kar ya yadda ya goyi bayan wannan, don za a yi wa ɗansa wataran, wataran za a yi wa ɗiyarsa.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanki da shigowa.
Ya, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ki rage sautin kayan kallon ki.
Ina wuni, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, muna tare da ke. Ki rage sautin kayan kallon ki.
Ƙalau.
Eh, muna tare da ke.
Akan abubuwan da kuke tattaunawa, Ubangijin Allah ya sako mana ruwan sanyi a kayansa.
Amin ya Allah.
Ubangijin Allah ya kare, kuma ni ina so a taya ni da addu'a, ina da ciwon suga, Allah ya sauwaƙe mana duk masu irin ciwon, Allah ya yaye mana.
Amin ya Allah.
Allah ya ba ku lafiya.
To, amin.
Sa ni a addu'a, sa ni a addu'a, na gode, Allah ya sa ku tashi lafiya.
To, mun gode, duk da ba ki faɗi sunanki ba. To, mun gode sosai.
Aisha Abubakar.
To, mun gode, Aisha Abubakar.
Let me shed wani light.
To, likita.
Malam ya yi bayanai ɗaya ɓangare.
Na'am.
Ɗaya ɓangaren da nake so na taɓa shine akwai doka na Child Right Act, wanda kamar yadda ake maganar human right, shi ma yaro iya da nashi 'yanci.
Na'am.
To, a sama.
Doka ne na kare 'yancin yara kenan.
Na kare 'yancin yara wanda ya shafi gurare da yawa, na shi ma ya rayu, kuma shi ma kuma a kare shi daga wani barazana, wanda duka suna cikin Child Right Act.
Na'am.
To, waɗansu jihohi sun abin da ake kira domestication, shine sun sauko da dokar ƙasa, sun daidaita ta da dokar jihar To, mu ma muna kira da babban murya ya zama cewa dokar mu ma za a yi ƙoƙari a ƙara gudun yadda za a yi ta tabbata doka a cikin jiha, wanda zai ba wa hukuma damar hukunta duk wani wanda aka same shi.
jihar su.
Ba za a tsaya ana kwana ana ce can ya yi kaza, wancan zai abin nan. Ga ta nan an tabbatar ga hukunci. Sannan kuma akwai sauran hukunci waɗanda su ma sun shafi wannan, wanda za a sake sa su. In aka sa su aka ɗaure, to duk wani wanda ya yi zai biya farashi. To ka ga in aka samu wannan ya shiga, insha Allah za a samu sauƙi.
To, Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Sannan, sorry.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Muna tare da Siraju daga Jeka da Fari Gombe.
Malam Siraju, me ke tafe da kai?
Muna cikin filin tattauna, alhamdulillah, ina gaisuwa da malam da fasto da kuma dakta.
To.
Da farko wannan tattaunawan gaskiya ta fahimtar da mu abubuwa da yawa. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah sa kuma masu yin laifukan nan su daina.
Amin ya Allah.
Kuma duk wanda aka kama da wannan laifi a masa hukunci daidai yadda ya kamata.
Amin.
Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin, mun gode, Sirajo. Dakta.
Yawwa, ƙari da nake so na yi shine akwai ƙungiyoyi waɗanda su ma suna cikin wannan yaƙin, civil society organization da sauran NGOs. To, sun kai wa gwamnati ziyara bisa wannan abin da muke tattaunawa. To, gwamnati kuma ita ma ta ce za ta fito ta yi hoɓɓasa ta tabbatar.
Da kyau.
So ya kamata mu ma mu jingina, mu dafa, mu tabbatar da waɗannan dokokin da za su abin nan an yi su kan kari.
a Daidai.
To, assalamu alaikum.
Saka.
Wa alaikum assalam. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Karamakallah, ina muku fatan alheri.
To, godiya muke. Da wa muke tare?
To, kamar yadda dai maganar da ake tattauna, gaskiya na murna, kuma ina so kamar bayanin da malam da ya yi na game da sa tufafin nan, ni a nawa gudunmawar da zan bayar, na fi so kamar su malaman da fastoci ya kamata in dai sun samu, wato yaro in ya je islamiyya ba wani kaya mai kyau a kore shi.
In ba sutura mai kyau.
Yauwa, in ba sutura mai kyau kenan. Ita kuma a ko irin wajen majami'u da waye-waye su ma ya kamata su hana wannan. To in aka samu irin wannan dokan, to ina ga kawai kamar maganar malam gaskiya, don wani sa tufafi ko mutum bai da, in dai mutum matashi ne iya da lafiyarsa, to zai wannan wurin zai kawo sha'awan da har zai iya ƙoƙari shi ma komin mai tsoron Allah ne, to abun zai karkatar da shi.
Haƙiƙa.
To amma so addu'an ni dai gudunmawa da nake so in bayar a malaman da su fastocin dai da a sa himma wajen wannan, gwamnati ma ta shigo a dan taimaka ta wannan wuri, ina ga da za a samu mafita in Allah ya.
To mun gode, duk da baka faɗi sunanka ba da anguwar da kake. A duk wanda zai kira yana da kyau ya faɗi sunansa da kuma anguwar da yake don mu tabbatar daga inda ake ganin mu da kuma irin gudunmawar da zai bayar. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Ina gajiya, Malam Ahmed ne yake magana.
Malam Ahmad daga ina?
Daga Jeka da Fari.
To barka da shigowa.
Ni abin da na lura shine yau na fi son da akwai lauya a cikin wannan zaman namu.
Eh, lauya bai samu shigowa ba ne.
Domin akasari matsalar da muke samu daga wannan ɓangaren shari'ar nan shine muke samu
matsala.
Gaskiya ne.
Saboda haka da Allah da Annabi nan gaba in za a zauna irin tattauna irin wannan, a samu a sako su a ciki domin mu musu tambayoyi, su ɗin ma su wayar wa jama'a da kai.
To ba laifi.
Kowa ya san 'yancin.
To insha Allah rabbi za mu gayyaci lauya, duk da ma mun gayyaci lauya a zaman nan bai samu shigowa ba ne. To mun gode sosai Malam Ahmad. A zaman dama akwai shirin lauya da kuma su malaman addinai da kuma shi likita, amma dai shi lauya bai samu shigowa ba, sai a mana aikin gafara a gaban Allah da za mu haɗa da lauya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Masha Allah, sunana Muawiya Muhammad Bello daga Tumburi.
Malam Muawiya, me gudunmawarka a cikin shirin nan?
Gaskiya wannan tattaunawa da aka yi ta ba da fa'ida.
Na'am.
Kuma muna godiya ga waɗannan malamai da suka tattauna. Musamman Sheikh Hamza ba yau ya fara yaƙi da wannan matsala ba. Ya jima yana yaƙi da ita a wuraren wa'azi da wuraren tarurruka daban-daban. Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah.
Da sauran mutanen zaure gidan GMT TV, muna addu'a Allah ya saka muku da alheri da kuke damuwa da matsalar al'umma.
Amin.
Muna muku fatan alheri.
To godiya muke sosai Malam Muhammad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Lafiya lau, ya lamura?
To alhamdulillah, muna tare da kai.
To gaskiya muna jinjina ma babban malami na
Ka ɗan ɗaga muryanka, ɗan ɗaga muryanka.
Da shi wannan Reverend da ɗaya wanda yake ba da gudunmawarsa.
Na'am.
To ni abin da nake buƙata nan shi ne, su shi malam da kuma Reverend da kuma ɗayan wanda ko a wuraren ibada kamata ya yi a riƙa jawo hankali masu halartar wuraren ibada nan domin a ilmantar da iyaye. Wasu idan aka yi fyaɗen nan suke ta ɓoyewa. Ba sa ma bayyana yadda za a gane har a san wani irin hukunci ya kamata a ɗauka.
Na'am.
To wasu jihohi dai kamar yadda aka faɗi ɗazu sun sa hukunci na kisa, wasu na ɗauri rai da rai. To ina fatan dai a jihar Gombe za a samu gudunmawa da zai janyo hankalin gwamnati.
Na'am.
A sa hukunci mai tsanani wanda wannan abu zai kau daga cikin al'umma, domin gaskiya al'amarin ya zama kamar ruwan dare. Allah ya sauka. Na gode.
To mun gode sosai.
Wato akwai wannan kiraye-kiraye ɗin suna da muhimmanci ƙwarai.
Saboda galibin mabiya, yawancin waɗanda muna kallon su da irin waɗannan kayan da suke sawa mabiya ne, kuma suna shiga masujadai domin su yi sujada. Sai dai sau da dama ni na sani a inda nake yin aikin fasto, na kori mutane da yawa waɗanda za su zo. Na sa masu duba mutane a mazauni a ciki, duk wadda ta zo tufafi bai yi ba a mayar da ita.
Kyau.
Wasu sun tafi ba su dawo ba, na ce duk ko'ina suka tafi su je. Wasu kuma suka je suka canja kaya suka dawo. To ba wasunsu ba zuwa masujadan za su yi ba, suna zaune a gari ana kallon su mabiya ne, amma ba wani wuri suke zuwa ba.
Ba sa zuwa wuraren ibada.
Ba sa zuwa wurin ibada. Huduba galibi ma huduba da kake yi masu hankalin ne suke ji, marasa ji su ba su ma zo ba balle su ji. To wannan yana da su suna ta ci gaba da irin sa kayan da suke sawa. Duk wanda yana jin huduba akan sa kaya ba zai ci gaba da sa kayan da ba kyau ba. Amma wasu sun riga sun sa ransu akan abin da suke so shi za su yi, suna rayuwansu yadda suke so.
To fasto, akwai taron da kuke na fastoci don saboda ko ƙara juna sani ko kuma wani al'amari da ya taso a cikin al'umma. Shin ba ka ganin ya kamata ku kawo irin wannan batu na sa kaya ɗin nan musamman a wuraren masujada, don saboda waɗansu za ka samu suna son kawai wace cocinsu ya cika ko kuma sun fi kowa jama'a a coci? To me yasa ba ku tattauna irin wannan don saboda ai ta kora masu wannan mugun sutura ɗin don saboda kar su zo masujada?
Akwai koyaswa ya bambanta. Shi yasa a wani wuri za ka ga wasu majami'u su ba sun ɗauka tamkar Zuciyar mutum ne Allah yake dubawa, ba yanayin suturarsa ba.
ba laifi ba.
Wasu kuma sun ɗauka ayar Allah ta ce idan abin da nake yi zai sa wani ya yi tuntube, to bai kamanci in yi shi ba. Wannan koyaswar Littafi Mai Tsarki ne. Idan sa tufafi na wata zai tube, to ya zama ba ta da amfani. Muna koyaswan nan ba wasa, kuma koyaswan nan ba a taba fashinsa a ikkilisiyoyinmu waɗanda tun ba ga na ɓangarenmu nan da muka sani cewa fahimtan yanayin sa kaya yana muna tukuna muna cikin girma ne. Duk da haka ya kyautu idan ka sa kaya ka tambayi kanka, wannan in ni na yaba kowa zai yaba? Shine abin da yake da kyau. Abin da wani mai kira nan ya yi magana kai kuma shine batun yadda ana ɓoye yanayin waɗanda aka yi musu wannan abu. Wasu iyaye suna gani tamkar kar 'yata ta zama abun kunya idan an sani. Wasu iyaye kuma suna gani kaman kar mu ɓata ma rayuwar ko sunan 'yarmu. Na tuna wata rana a Federal Low-Cost, ni da wani abokina shi ma fasto, mun tarar da wata mai tallan gyaɗa ta ajiye gyaɗanta da wani, ga wani ya ajiye mashin ɗinsa a wurin, sai ba mu ga mai gyaɗan ba, muka ga shi mai mashin tare da gyaɗa. Sai hankalinmu ya je wurin. A'a, ga mashin ga kuma gyaɗa a kan tire, ina mai gyaɗan? Sai muka zo muka ce ina mai gyaɗan nan? Sai ya ce tana can. Mun ce shi da ita da waye, wani ɗakin da an gina ba a rufa ba. Ce ita da waye, wai ta kewaya ne. Sai abokina ce bari in je in gani.
Allah.
Yana zuwa sai ga yarinya ta fito daga gini ɗin.
Allah.
Sai ta ce me ne kin je yi a nan? Jikinta duk ciyawa hakan nan.
La ilaha illallah.
Sai ya ce ki tsaya, ki tsaya wurin. Da shi wancan ɗin ashe abokinsa ne ya saya yana duba gyaɗa, shi ya tafi da yarinyan zuwa wancan ɗaki ɗin. Sai da ya ji muryar namiji yana magana, ke da waye ne a wurin, sai ya yanke da gudu ya fita ta baya. To da ya fita ta baya, ni da inda nake tsaye sai na ga kwararon da ya bulla ta wurin. Sai na kewaya, na ce ka zo nan. Da ya ganni ya san ashe mu biyu ne, sai ya shiga ta wani kwararo kuma. Sai Sa matasan da suna zama a gindin wani bishiya suka kewaya. To muka kama wannan mutum, muka ɗauke shi, muka kira 'yan sanda, muka ɗauke shi sai police headquarters. Da muka je police headquarters, aka je aka binciki yarinyan, aka tarar yarinyan ashe ita ma haka halinta yake. So ita binciken likitoci sun ce wannan ba yar shekara 12 zuwa 13 haka. Amma sun ce ta daɗe da yin wannan abun bisa ga binciken da shi likita ya faɗa suna yi. To ana cikin wannan abun sai aka ce mu bar issue ɗin, su za su san yadda za su yi. To ba a kai ko'ina ba, wadda ni na santa a ofishin ta ce ai iyayen sun zo sun ce suna roka za a bar musu abun, za su je su karasa a gida. To irin wannan abun ne yake bata wannan yanayi. Ko ka kama ka zo da shi ma, wani lokaci ko iyaye ko jami'an tsaro a hada baki a saki mutumin ya tafi.
Assalamu alaikum, hello. Hello.
Ina da ɗan kalma. To.
Assalamu alaikum, hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wunin ku?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Kuna magana da Amina Muhammad.
To Malama Amina, muna tare da ke. Me gudumawanki?
Gudumawa na ni yanzu. Ina so jami'an tsaro su sa ido akan fyaɗen da ake yi.
To.
Saboda gaskiya ana cutar mana da yara. Yau, jami'an tsaro su za su jajirce yanzu akan abin da ake yi. Tsoho ya samu jikarsa ya mata fyaɗe, yaro ya samu yadda ya haifa a cikinsa ya mata fyaɗe. Fi sabilillah ai bai dace ba.
Gaskiya ne.
Jami'an tsaro su za su jajirce yanzu akan wannan abun. Gaskiya abun yana damun mu, mu iyayen yaya, gaskiya fi sabilillah.
To ku iyayen ƴaƴa kuma ana zargin da kuna ɓoye laifin da saboda kar a ce kuna ɓata sunan ƴaƴan ko kuna ɓata musu wato rayuwarsu a nan gaba kaɗan.
Mu kan yaya muna nan muna tarbiyya daidai gwargwado, su dai shegun mazan da suke yaudaran su suke wannan ɗinsu. Ka ji a ce mutum ma ya samu yarinya 'yar wata 3 ko 'yar wata 7 ya mata fyaɗe, ka abun ma abun akwai mamaki.
Gaskiya ne.
Duk sharrin bokaye ne.
Wanda ya tashi tsine masa ai sai ya rasa yanda zai yi.
To Allah ya sauwaƙa.
To, bayanin Bayanin da aka kawo na batun talle.
Mun gode malama.
Wannan wuri yana da muhimmanci. Yawanci iyayen 'ya'ya maza sukan bar nauyin da Allah ya ɗora musu ta ɓangaren 'ya'yansu. Allah subhanahu wata'ala ya tilasta wa miji ya ciyar da matarsa da 'ya'yansa da Allah ya bashi da wannan mata, maza ne ko mata, komai yawansu. To yawanci mazan suna sakaci, ba sa ɗaukan wannan nauyi da Allah ya ɗora musu. Saboda haka sai ka tarar da cewa ita uwar ita ce mai ƙoƙarin nemo abinci, ita ce mai neman tufafi, ita ce mai neman duk wani harka ta rayuwa a gidan, har ma da abinci wani lokacin. To kaga idan uwa ta zama ita ce za ta yi wannan, dole ta ɗora wa 'ya'yanta talle. To idan ta ɗaura tallan nan, bisa bayanin da aka yi, 'ya'yan a wurin talle suke lalacewa, kuma a matsa cewa dole sai ta sayar. In ta je bata sayar ba, to za ta samu hanyar da za ta bi don kar ta dawo gida a doke ta, don ta samu kuɗi ta kawo uwarta don su yi cefane. Wasu kuma iyaye matan tsabar son zuciya ne da neman duniya, duka akwai. To saboda haka ni ina kira ga iyaye maza su tabbatar da cewa sun ɗauki ɗawainiyar iyalansu, iyalansu mata da iyalansu 'ya'yan da Allah ya ba su. Wannan wajibi ne a kansu. Idan suka bar 'ya'yansu suka lalace don sun ƙi ɗaukan nauyinsu, to Allah fa zai tambaye su. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye su, kuma ba su da amsar da za su bayar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Okay, to. Sunana Abubakar Haruna.
Malam Abubakar Haruna, barka da shigowa.
Ok, daga Malam Sidi.
To barka da shigowa daga Malam Sidi.
Na ji tattaunawan da ake yi game da fyaɗe da ake wa yara. To ni a fahimta na shine a ƙungiyoyi da suka tashi suke kira na cewa mace da namiji duka ɗaya ne, wato gender equality.
Shine inda aka fara samun problem, inda aka fara samun damuwa. Shine hakkin mace ne ta kasance a gida ta lura da abubuwan da ya shafi al'amuran gida. Amma abu.